A jiya Talata 3 ga watan biyu na shekara ta 2026, wasu mahara sun hallaka ɗa ga tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, wato Saif al-Islam Muammar Gaddafi, a gidansa da ke Libya. Haka zalika ƙasar Amurka ta yi amfani da jirgin F-35 ta harbo jirgi mara matuƙi Shahed Drone 129 na ƙasar Iran. Haka zalika ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta aiko da dakarun sojojinta zuwa Najeriya domin horar da jami'an sojojin Najeriya yadda za su yaƙi 'yan bindiga. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin cikakkun labaran. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. Kamar yadda kuka sani, sunana Abu Nusaiba. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo muku sahihan labarai game da yaƙin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Musamman yaƙin ma da ake shirin fafatawa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila har ma da ƙasar Amurka. Wanda na san a jiya duk wanda ya bibiyi labarai ya ga yadda ƙura ta tashi bisa yadda labari ya karaɗe kafafen sada zumunta cewa ƙasar Amurka ta harbo jirgi mara matuƙi na ƙasar Iran, wato Shahed Drone 129, wanda wannan jirgi dai na ƙasar Iran ya je yana shawagi ne a kusa da katafaren jirgin yaƙin ƙasar Amurka Abraham Lincoln Carrier domin ɗauko bayanan sirri, wanda a ɓangaren ƙasar Amurkan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ko ɓata lokaci ba, ta tashi jirginta wato F-39 ta yi amfani da shi ta harbo wannan jirgi. Wanda bayan an harbo wannan jirgi hankali ya tashi, al'umma suna ganin kamar fa abin da ake gudu ya faru ko kuma ma yaƙi ya riga ya ɓarke kenan, ita ma ƙasar Iran za ta mai da martani. Sai dai abin ba haka yake ba, wanda ita ɓangaren ƙasar a Iran ta bayyana cewa dama dai ta tura wannan jirgi ne ɗebo mata bayanan sirri, kuma kafin ƙasar Amurka ta kai ga a tarwatsa wannan jirgi ya riga ya yi transmitting ɗin duka bayanan da ake buƙata ya ɗauko ya tura inda ya kamata a ce ya tura su. Kuma bayan an tarwatsa wannan jirgi mara matuƙi Shahed Drone 129, ƙasar Iran ta ƙara tashin ɗaya daga cikin irin wannan jirage ya zo ya ci gaba da irin wannan surveillance ɗin da yake yi, sai dai bai kai ga ƙara kusanta a Abraham Lincoln Carrier kamar yadda shi na fari ya yi ba. Ana dai ci gaba da kai ruwa rana, ana ci gaba da tada jijiyoyin wuya da barazana wa juna a wannan teku na Gulf of Oman a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Sai dai duk da haka akwai zama da ake ƙoƙarin yi tsakanin ƙasashen guda biyu domin cimma yarjejeniya da maslaha kada wannan yaƙi ya faru, wanda da fari dai aka ce za a yi wannan zama a ƙasar Turkiyya ne. Sai dai daga bisani an canza wannan zama wanda aka ce za a yi a ƙasar Turkiyya ranar Juma'a, an maida shi zuwa ƙasar Oman zuwa bisa buƙatun ƙasar Iran. Wanda a cikin jerin buƙatun da ƙasar Amurka take da su ana ganin zai ma yi wuya a cimma wannan yarjejeniya ko a cimma matsaya. Wanda muka bayyana muku a bidiyon da ya gabata cewa waɗannan dai buƙatu da ƙasar Amurka take da su akan ƙasar Iran buƙatu ne guda uku. Wanda na farko akwai dakatar da yunƙurin samar da makamin nukiliya da ƙasar Iran take yi. Buƙatu na biyu kuma dole ne wai ƙasar Iran ta dakatar da ƙera ballistic missile da hypersonic missile da take yi, waɗanda suke da nisan zango da za su iya kaiwa ƙasar Amurka ko su rusa ƙasar Isra'ila da dai sauransu. Haka zalika kuma ƙasar Amurka ta buƙaci ƙasar Iran ta dakatar da samar da makamai ko kuma ci gaba da tallafa ma ƙungiyoyinta waɗanda take proxy war da su, wato ƙungiyoyinta da suke Yemen kamar Houthi kenan, da waɗanda suke Lebanon kamar Hezbollah kenan, da Hamas waɗanda suke Gaza. Dole ne ƙasar Iran ta wargaza wannan ƙungiyoyi kuma ta daina taimaka musu da makamai, a ya zamana babu su a doron ƙasa. Waɗannan dai su ne jerin abubuwa guda uku da suke kan tebur da ake so a tattauna da ƙasar Iran, kuma duka ana buƙatar ta janye daga ci gaba da waɗannan yunƙuri. Wanda idan ko ƙasar Iran ɗin ta kuskura ta yi haka, kamar ma babu ita ne a doron ƙasa. Dama da menene take iya yin barazana, da menene take iya kare kanta, da menene take iya yin tirjiya? Duka waɗannan abubuwa ne. To da zarar an ce ta shafe su, to Iran ita ma ta zama kamar 'yar amshin shatar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka kenan. Sai abin da aka ce mata ta yi za ta yi, sai abin da aka hana ta za ta hannu. Kamar yadda aka ga ƙasar Isra'ila tana ma sauran ƙasashen Larabawa gadara da iko da ɗan motsi kaɗan wani abu ya haɗa ku ta fara jefa makamai cikin ƙasar ka, babu yadda za ka yi da ita saboda ba ka da makaman da za ka kare kanka. Wanda haka ita ma ƙasar Iran.
Irin wannan mataki ake so a mai da ita, kuma kowa ya riga ya sani ƙasar Iran ba za ta taɓa amincewa da wannan yarjejeniya ba. A don haka ne ma ake ganin wannan yarjejeniya da ake shirin ƙullawa kamar ma an ƙulla ta kuma ta wargaje, domin ƙasar Iran ba za ta taɓa yarda da waɗannan sharuɗa da ake ƙoƙarin ƙaƙaba mata ba. Sai dai ba mu san abin da ita wannan yarjejeniya za ta haifar ba. Za mu jira mu gani har zuwa ranar Juma'a domin ganin yadda abubuwan za su kaya. Haka zalika game da shi dai wannan hari da wannan jirgi da ƙasar Amerika ta tarwatsa na Shahed drone na ƙasar Iran. Wannan shine ɗaya daga cikin ire-iren abubuwan da Amurka takan yi a matsayin barazana ko nuna ƙarfin iko ta burge al'ummar duniya a daidai lokacin da aka ce ga ɗan wani abu ya faru, ta kai farmakin gaggawa ko ta nuna isa da iko da irin makaman da take da su. A kwanakin baya akwai lokacin da a ƙasar China ta taɓa harba wata balan-balan, wadda balan-balan ɗin nan ta hauro sararin samaniyar ƙasar Amurka tana shawagi. Hankalin ƙasar Amurka ya tashi, aka tashi manya-manyan jiragen yaƙi waɗanda tashinsu da makaman da suke ɗauke da shi makamai ne na biliyoyin kuɗaɗe. Wai ana zargin balan-balan ɗin nan wani abu ne da ƙasar China ta harbo ƙasar Amurka mai ɗaukan bayanan sirri, ko zai iya haifar da wata cuta ko wani abu makamancin haka. Aka ga ta tashi fu da manya-manyan jirage ta harbo wannan balan-balan, tana kumbura, tana cika, tana batsewa kamar ta yi wani babban abu a faɗin duniya. To wannan ma kwatankwacin irin abin da ya faru kenan. Shahed drone da ƙasar Iran ta aika yana surveillance, jirgi ne mara matuƙi wanda ita a gurin ƙasar Iran ƙaramin jirgi ne kawai mai shawagi mai ɗauke da 'yan ƙananan makamai. Kusan idan ma za ta kai farmaki da ire-irensu ne take amfani tana ruwan farmaki, ba wani jirgi ba ne mai daraja ko mai tsadar gaske. Amma an ga yadda ƙasar Amurkan don ta nuna izza da isa da iko ko barazana yadda ta tashi wannan jirgi na F-39, wanda makami ƙwaya ɗaya kawai da ake amfani da shi gurin harbawa kuɗi ne masu ɗimbin yawa, biliyoyi. Haka kawai aka ga ta je ta harbo wannan jirgi tana cika tana batsewa, wanda ga shi nan yanzu shine abin da ya karaɗe kafafen sada zumunta kamar ta yi wani abin bajinta da dai abubuwa makamantan haka, wanda wannan dama shine farfaganda da suke cin yaƙi da shi a kafafen sada zumunta. Sai dai a ɓangaren ƙasar Iran ɗin ko gezau tana ci gaba da sanya ido da kuma shiri da tanaji. Idan har wannan yarjejeniya ba ta yiwu ba, to kawai ina ganin za a fafata wannan yaƙi ne, wanda mu kanmu a nan gaskiya ba ma fata ya faru, saboda yaƙi ne da zai haifar da ɗa mara ido. Kuma mun san cewa duk da dai yaƙi babu makawa, idan ya kama ka dole ka yi shi. To amma fa akwai yaƙin da ake tausaya ma waɗanda za su tsinci kansu a cikin irin wannan yanayi, musamman ƙasar Iran ɗin da muka san cewa dole taron dangi za a yi mata, haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ma sauran ƙasashen da suke mara musu baya. Duk da cewa ita ma a ɓangaren ƙasar Iran ɗin muna sa ran za ta samu tallafi gagarumi, ko da ko ba na sojoji ba to na makaman yaƙi da bayanan sirri daga ƙasar China da kuma ƙasar Rasha. Kamar yadda muka bayyana a bidiyon da ya gabata, ƙasar China zai wuya, zai wahalar gaske ta bari a yi nasara akan ƙasar Iran. Domin a yanzu a faɗin duniya ƙasar Iran ce ƙasa ɗaya tilo da ta rage ma ƙasar China da take iya samun man fetur mai sauƙi a gurinta. A da dai ƙasar Venezuela ce, wanda bayan Amurka ta gano hakan ta lallaɓa ta je ta ƙwace wannan iko, ta kalailaye wannan mai na ƙasar Venezuela. Yanzu haka ƙasar China ba ta da access da wannan mai. Yanzu dai ƙasar China ta karkato da hankalinta ne ga baki ɗaya kan ƙasar Iran, wanda kuma yanzu ga ƙasar Amurkan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ƙara lallaɓowa nan ɗin ma tana so ta tarwatsa ƙasar Iran ɗin, ta canza shugabancin ƙasar, su ɗaura waɗanda suke so su zama kamar 'yan amshin shata a gare su. Kun ga daga nan ɗan alaƙa na kasuwanci da ɗanyen man fetur da makamai da ake tsakanin ƙasar Iran, China da Rasha, to in suke nasarar tarwatsa mulkin ƙasar Iran kamar sun dakatar da wannan abun ne. Su kuma a gurin waɗannan manyan ƙasashe guda biyu kamar ci baya ne a gurinsu. A don haka duniya tana ganin cewa zai wahalar gaske ko ta halin ƙaƙa ba za su bari a yi nasara a wannan yaƙi ba. Don haka ne ake ganin wannan yaƙi zai zafafa, zai zama wani abu wanda zai iya wuce tunani da mutane suke kallon shi. A don haka ne ba ma fata wannan yaƙi ya faru, amma idan zai faru za mu yi ma Iran addu'a Allah ya ba ta nasara. Sai kuma abu na biyu da ya faru, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin abubuwan baƙin ciki, na mutuwar ɗan tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, wato ɗansa Saif al-Islam Gaddafi, wanda aka kashe shi a gidansa, wanda a labarai muka gani cewa mahara ne har guda huɗu suka lallaɓo suka harbe shi a gidansa a nan ƙasar Libya. Wanda shi dai Saif al-Islam Gaddafi Mutum ne wanda bayi da maƙiya, kuma mutum ne mai farin jini da natsuwa. A halin da ake ciki a yanzu, duk zarge-zargen da ake yi game da kisan mahaifinsa da aka yi ko hannu ko yana da hannu a wasu abubuwa da suka faru a ƙasar, kotu ta riga ta wanke shi, bayi da hannu a abubuwa makamantan haka. Har ma an ba shi izini daga kotu zai iya tsayawa takarar shugabancin ƙasar Libya, wanda a halin yanzu jira kawai ake lokaci ya bayyana ya ƙarasa ya nemi takara, kuma ana da yaƙini 100% zai iya nasarar zama shugaban ƙasa, wanda ake ganin cewa wannan dalili ne yasa aka yi assassinating ɗin shi, aka kashe shi har lahira. Saif al-Islam Gaddafi an kashe shi ne a ranar 3 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026, kuma ya mutu yana da shekaru 53 a duniya. Muna masa addu'a, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Sai kuma abu na ƙarshe wanda takaitaccen labari ne dai shi ma game da matsaltsalu na rashin tsaro da suke ci gaba da faruwa a yankin arewacin Najeriya, kama daga kan zarge-zarge da a kwanakin baya aka yi na cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan gilla, da har ta kai ga ƙasar Amurka ta kawo farmaki a cewar ta za ta dakatar da masu yin waɗannan aika-aika, wanda baya ga kashe-kashe da ake ci gaba da yi, ba su ba ne matsalar waɗannan jagorori waɗanda suke ikirarin ana yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan gilla. Mun sani a kullum ranar duniya babu rana ƙwaya ɗaya da al'ummar arewacin Najeriya ba sa rasa rayukansu a jihohin arewa kamar irin su Kaduna, Zamfara, Katsina, Sokoto, wanda dama su Maiduguri a shekaru suka ɗauka a cikin wannan yanayi na ƙungiyoyi na ba boko da suke ci gaba da addabar su. Mun ga labari cewa wai ƙasar Amurka ta turo da wasu dakarun sojoji su zo cikin wannan ƙasa domin su ba wa jami'an sojojin Najeriya horo ta yadda za su tunkari 'yan bindiga da ma sauran masu tada ƙayar baya a wannan yanki. Kamar yadda sabon ministan tsaro Janar Christopher Musa ya bayyana ma gidan jarida na BBC, wanda an ce a halin yanzu haka da muke ciki waɗannan sojoji dai suna cikin Najeriya. Za su ci gaba da ba wa jami'anmu horo akan yadda za su kawo ƙarshen matsaltsalu na rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya. Mu dai namu addu'a ne ba Ubangiji Allah ya kawo mana mafita akan waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addaban mu. Kuma jama'a sai sun ƙara ƙaimi sosai bisa sanin wace ce ita wannan ƙasa da kuma irin abubuwan da take haddasawa a sauran ƙasashen duniya. Muna fata Allah ya sa kada wannan a turo waɗannan jami'ai ya zama wani abu na daban da ba za mu yi maraba da shi ba ko kuma za mu yi kuka mai nadama da shi a nan gaba. Duk wanda ya tsinci kanshi a wannan yanki na arewacin Najeriya ya kasance ɗaya daga cikin masu yi ma wannan yanki addu'a domin neman mafita matsala da ta shafe tsawon shekaru 16, 17, 18, a kullum sai an zubar da jinin al'umma. Matsala ce da ya kamata a ce mu 'yan arewa mu ne muka haɗa kai muka tunkare ta da murya ɗaya domin kawo ƙarshen fitinar. Kamar yadda ni a nawa ɓangare a kullum nake ba da shawara, na kan ce hanya ɗaya tilo da na sani za a iya kawo ƙarshen wannan matsalar shine gwamnonin arewa guda 19, sanatocin arewa na cikin jihohi 19, sarakunan gargajiya na cikin arewa na jihohi 19, sarakunan Fulani ne, na Hausawa ne, na Kanuri ne, na Nufawa ne, na Ibira ne, sannan da jagororin addini irin su ƙungiyoyi na Izala, Ɗarika, Shi'a, Ƙadiriya da sauransu, da jagorori na mabiya addinin Kiristoci. Na ce kamata ya yi waɗannan jagorori namu su zauna a teburin sulhu da murya ɗaya su nemo mafita akan yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro a cikin abin da bai gaza wata 3 ba. Abin da bai gaza wata 3 ba. Idan yaƙi za a yi, a tanaji sojoji da ake buƙata za su yi waɗannan yaƙi, wanda muka ce duk da kuka da ake yi na ƙarancin jami'an tsaro, idan aka ware adadin jami'an tsaron da ake so su yi wani operation ƙwaya ɗaya da zai kawo ƙarshen ilahirin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin arewacin Najeriya, idan jami'an nan ba su isa ba, Allah ya albarkaci arewa da miliyoyin matasa, a nemi volunteers. Na ce idan ana neman matasa mutum miliyan 1 da za su yi volunteer, sai an ga mutum miliyan 2 zuwa 3 sun bayyana waɗanda za su ke a shirye suke sadaukar da rayukansu. Haka zalika na ce idan kuɗi ne babu wanda za a yi amfani da shi gurin siyan makamai da za a kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, a buɗe wata gidauniya. Mu ne muke da masu kuɗin Afirka, muna da attajirai, muna da 'yan kasuwa, babu irin nau'in mutumin da bamu da shi a arewa. Za a iya tara kuɗi a cikin wannan gidauniyar da za ta samar da duk abin da ake buƙata har ma da rara. Kuma na ba da shawarar cewa a yi mataki irin wanda aka ɗauka lokacin coronavirus. Ana tsoron coronavirus za ta kashe mutane, aka dakatar da mutane na sallah da ibada da tafiye-tafiye.
Har na tsawon wata guda. Na ce to ita wannan matsala ta rashin tsaro ai ta fi coronavirus hatsari, tunda rayukan da take ci coronavirus kwatankwacin irinsu ma ba ta ci ba. Me zai hana a dakatar da Arewa na adadin wannan wata ɗayan ko wata 2? Waɗannan jami'an tsaro da volunteers su shiga daji, al'umma su shiga masallatai su yi ta alƙunutu, suna yin addu'o'i, a je a ƙaddamar da wani operation ƙwaya ɗaya na wiping ɗin duk wata ƙungiya da take riƙe da makamai a faɗin Arewa rankatakaf, kar a bar ko ƙwaya ɗaya. Tun daga ƙungiyar ba boko har ƙasa, har Lakurawa, har 'yan bindigan nan, duk wanda kuka ga an bar shi ya miƙo kansa ne ko kuma ya tsinci kanshi a lahira. Kar a tsaya sai an dakata. A wata 3 za a iya kawo ƙarshen wannan fitinar, wanda ni gani nake option ɗin da ya rage mana kenan kawai. Amma maganar America ta zo ta koya mana wani abu, wancan daga baya a ce Faransa za ta shigo, jibi a ce wancan, duk wannan wani ɓata lokaci ne. Ana ci gaba da zubar da jinin al'ummar arewacin Najeriya ne, wanda ba ma fata haka ya ci gaba da faruwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana mafita, ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.